Abin da ya tara mu, akwai jaje na musamman da nake so na miƙa ga ministocin tsaro, ko in ce ministocinmu na tsaro na wannan ƙasa. Wani zai ji na ce ministocin tsaro, gaba ɗaya su biyun sun cancanci a yi musu jaje, haka da na ukunsu, National Security Advisor. Wani zai ce, to me yasa bayan ɗaya ne aka cire? Domin maganar cewa wai minista ya rubuta resigning da kansa saboda bayi da lafiya, wannan labari ne. Wannan ba mu gamsu ba, wannan labari ne na kanzan kurege. Yanzu ba muna magana akan ya cancanta ko bai cancanta ba. Ai tun dama can kun san in bai cancanta ba, ai tun dama can kun san bai cancanta ba, kuka ɗauka kuka bashi, kuka yi disappointing ɗin mutanen da suka zaɓe ku, kuka ɓata musu lokaci. Sai yanzu da aka shekara 2 da wani abu, zaɓe ya kusa, shine kuke so ku ce mutane waɗannan mutanen da kuke cirewa ba su cancanta ba? Kuma kun san ƙarya ce, labari ne. Saboda haka jajen da nake da shi shine, na farko, yana da kyau a musamman shi wannan babban minista wanda ya yi resigning ya sani, a Badaru kenan. Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce, wa asa an takrahu, ko kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum, wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum, wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce lallai tana iya yiwuwa kuna iya kuso, kuna iya kuki wani abu, ashe wannan abun alkhairi ne, ko kuna iya son wani abu, ashe wannan abun da kuke so ya zama sharri ne gare ku. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamuna. Allah shine mafi sani, ku kan ba ku da sani akan gobe, akan abin da zai faru gobe ko in an jima ko yanzu yanzun nan ma halin da kuke ciki, ba ku san asalin abin da zai faru nan da minti 1 ko 2 da ku ba. Saboda haka shi yasa Allah ya ce wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Saboda haka dai mu al'ummar musulmai, dukkanin wanda yake musulmi ne, dukkanin abin da ya rasa ana cewa alasa haka shine mafi alkhairi. Da saboda haka wannan mukami da Badaru ya rasa shi na wannan ministan tsaro, lallai addu'ar da zami, Allah ya sa haka shine mafi alkhairi. Kuma Badaru ya sani, da shi da duk waɗanda ake son a cire nan gaba, domin akwai sauran cire-cire ba a gama ba, su sani lallai da farko yana da kyau su san cewa, kamar yadda sun riga sun sani, ko in tuna musu da cewa lallai wannan kwanaki da suka haɗe, waɗanda a su ne aka fara sauke ɗaya daga cikin group ɗin mutanen da dama waɗanda suke makiya 'yan arewacin Najeriya ne, makiya Hausa Fulani ne, suke son su ga an cire su. To wannan Malam Badaru, ko in ce Alhaji Badaru Talamiz, shine mutum ɗaya cikin mutum uku. Mutum na biyu shine Bello Matawalle, mutum na uku shine Malam Nuhu Ribadu. Wannan kan sun fito sun faɗa a fili, sun fito sun faɗa ƙarar, sun nuna cewa ba su son waɗannan mutanen haka kurin, ba su yi musu ba saboda Fulani ne, kamar yadda suke faɗa. Saboda haka to shi yasa ku sani, dukkanin wanda aka cire, ba a cire shi ba sai da lokacin cire shi yayi. Haka ne a allon Allah a rubuce, lokacin ya riga ya haɗe, babu wanda ya sai ƙara maka ko kwana ɗaya ko awa ɗaya a daidai wannan lokacin, ko ka yi laifi ko baka yi laifi ba. Amma abin da ya sa wani lokacin ranmu yake ɓaci, muke faɗar maganganun da wataƙila waɗansu za su ga me yasa muka faɗi haka, a'a, hanyoyin da ake bi ne na cire mana mutane da ake a gwamnatin Tinubu, wato hanyoyi ne waɗanda suke mu mun girma a mana haka ɗin, ba mu cancanci haka ba, domin ana mana bita da kulli ne a abin da lissafi yake nunawa. Ana mana abubuwa ne waɗanda suke a kamar wanda duk ya san me ake nufi da harkan siyasa, wanda ya san me ake nufi da harkan zamantakewa, wanda ya san me ake nufi da a rama wa kura aniyarta, lalle ya riga ya san cewa a duk lokacin da aka tashi cire wani ɗan arewa, ko aka tashi cire wani wanda ke kan wani mukami wanda ake son a gaba ya gurin saboda ana son a maye gurbinsa da wani, wato ana bin waɗansu irin hanyoyi ne da a ƙarshe a bamu wani irin labari na raini wanda an saba dama raina 'yan arewa dangane da abubuwa masu kama da wannan. Domin kamar yadda kowa ya sani, mutum na farko da aka fara cirewa a cikin jigajigan da suke arewa shine shugaban jam'iyya. Sai aka ce an cire shi saboda ba da lafiya. Kuma sanda aka cire shi, sai muka gano shi a London, sai muka gano shi ma ya fi da lafiya. Shi ma Badaru da aka zo sai aka kar ku ba ku da wani lissafi ne sai irin wannan.
Ai ya kamata in kun yi calculation a farko mutane suka gane ku, ya kamata a karo na biyu ku sake calculation. Waɗanda suke wa Tinubu wannan calculation din, in kuma shine shi ma yake wannan calculation din, ya nuna sanda kuna makaranta, na rantse da Allah ba kwa cin mathematics. Dan in dai kuna cin mathematics, babu yadda za a yi ku dinga irin wannan calculation din. Ku yi calculation din farko ku faɗi, ku faɗi jarrabawa, domin mutane su gane nake nufi. Sannan kuma a karo na biyu kuma ku sake maimaitawa. Wannan shi yake nuna a makaranta ba kwa cin maths, domin wannan lissafin naku lissafi ne irin wanda duk wanda ke yin sa babu yadda za a yi in yayi jarrabawa, in jarrabawarsa ta tashi fitowa ya samu ya ci koda 80 cikin 100, kai koda 70 cikin 100 ba za ku ci ba. Saboda haka to wannan calculation ɗin da kuke, calculation ne irin wanda ko daƙiƙi zai gane cewa ƙarya ce kuke. Saboda haka dama tuntuni mu mun faɗa, muka ce waɗannan mutanen da aka naɗa su a matsayin jagororin tsaro, musamman Malam Nuhu Ribadu a wannan kai, musamman a Malam Alhaji Bello Matawalle da shi Badaru Talamis, dama tun lokacin ai mun ce ba su ya kamata a naɗa ba, amma saboda Tinubu haka yake so, haka ne ra'ayinsa, saboda yana da wata manufa a ƙarshe, saboda haka shi yasa sai ya cire su. Kai sai ya dage da cewa dole sai ya naɗa su, dole sai sun tabbata kan wannan mukamin. Saboda haka, saboda a ƙarshe in an zo gabar yin abin da ake so, sai a ce ai dama an san dama, ko kuma dama gazawarsu ce, dama iyawa ne ba su ba. Kaga an raina mutane. Maimakon tun asali a ɗauki waɗanda suka cancanta, a ɗauki waɗanda ɓangaren su ne, field ɗinsu ne, abin da suka iya kenan, ƙwararru ne a wannan ɓangaren, sai aka ki. Saboda a ƙarshe ana son a yi irin wannan lissafin da aka yi a yanzu, ana son a yadda aka dama, domin wannan fim ne. Wallahi wannan cire-ciren da aka yi, musamman na cire Badarun nan da cire Ganduje, fim ne, fim ne wanda bai da labari da fim ɗin Labari Na. Fim ne kurin, duk wanda ya kalla ya san fim ne. Ganduje aka taso da wata rigima ta jam'iyya, saboda haka sai aka mutane za su yi haƙuri. Dole ba wanda ya isa ya hana mu mai magana akan siyasa, domin 2027 ta zo, kuma muna da yanci a matsayinmu na 'yan Najeriya, a matsayinmu, ko in ce a matsayina na ɗan Najeriya, ina da yanci, ba wanda ya isa ya hana ni magana akai. In kai kana da damar da zaka kafe kyamara a gidanka, ka kafe bidiyo a gidanka kai magana, ni ma ina da dama. Kuma ba babanka ya ajiye ni ba, ni na ajiye kaina. Kuma ba kai kake sai mun data ba, kuma ba wai ka bace. In kana so in daina, in wai ka ce ƙwace. In kana so in daina, in kana sai mun data, daina. Saboda haka da aka tashi sai aka zo aka shirya wasan kwaikwayo, sai aka cire Ganduje. Da aka zo gabar da ake son a cire Badaru da Matawalle, su ma sai aka yi wasan kwaikwayo kai tsaye, sai aka tafi, sai aka da kwashe yan mata, aka kwashe yan mata, aka haɗa fim. Ba wai na ce waɗanda suka cire Badaru da Matawalle su ne suka sa aka kwashe yan mata ba, amma kwashe yan matan fim ne. Waɗanda suke son a ƙarshe su dawo su ba wa shugaban ƙasa labarin cewa waɗannan mutanen ba su yi aiki ba, ko kuma an zo gabar da ya kamata a cire su, muna zargin su suka haɗa wancan fim ɗin. Domin me? 'Yan matan da aka kwasa a Naija, waɗanda aka kwasa a Naija, mun ji sanda ake ta taɓurza tsakanin Nigerian Police, wanda shugaban 'yan sandan nan Kirista ne. Mun ji lokacin da su 'yan sanda suke ta taɓurza tsakaninsu da shugaban kan, tsakaninsu da kan ta Naija, cewa lissafin da suke ba a ma yadda ba ta kamar mai da ma maganar da suke faɗa. Sannan maganar matan da aka kwasa a Kebbi, mun ji gwamnan ƙarara ya fito ya ce lokacin da za a kwashe su saura minti 45 a kwashe su, aka kwashe sojojin da suke gadin 'yan matan. Haka gwamna ya ce, ba ni ba. Kaga ko wannan ba wanda ya sai ana mu ce fim ne. Saboda haka sai aka zo aka ce wai kwashe 'yan mata ya dawo, bayan da kwashe 'yan mata bai ba, bayan da kwashe 'yan mata da an daina, da ba a yi, da kaza kaza. Bayan kwashe 'yan matan nan, bayan kwashe mutane a makarantun boko ana yi tun kusan 2011, tun kafin, tun wajen 2013 ko 2012 aka je aka kwashe 'yan matan Chibok, aka kwashe 'yan matan Buni Yadi, aka kwashe 'yan matan a ina ne, an kwashe 'yan mata sama da makaranta 15 daga wannan lokacin zuwa yanzu. Amma sai yanzu sai aka dawo wannan fim din. Saboda me? Saboda akwai waɗanda suke son dama a ƙarshe in sun tashi bawa shugaban ƙasa labari, in sun tashi ba shi shawarar cewa ya kamata a cire waɗannan, wato shawarar su ta samu shiga. Saboda haka sai aka zo aka cire, sai aka zo kai aka shirya duk abin da aka shirya. Na ce fim ne domin abin da ya sa ma ni na gamsu da fim ne nake faɗa, nake kuma maimaitawa. Saboda akwai waɗanda, musamman Kiristoci, yan uwan shi wannan da aka naɗa ya canji Badaru, waɗanda irin kalaman da suke faɗa, irin kalaman da suke amfani da shi, shi yake nuna cewa sun shirya duk damar da suke da ita, duk inda musulmi yake a gwamnatin Tinubu sai an cire musu shi. Kadai in mutum ya ɗauki irin kalaman da Ezekiel yake na sai sun ga bayan Kashim Shettima a matsayinsa na mataimakin shugaban ƙasa, ma'ana sai sun ga bayan mukaminsa, sai sun ga baya kan mukaminsa, abinda nake nufi kenan.
Wato abin da suke faɗa na cewa sai sun ga baya kan kujerarsa, shi kaɗai ya isa ya nuna maka cewa maganganun da Ezekiel yake yi, wato sun shirya duk wani wanda yake musulmi ne, Hausa Fulani ne, yana cikin gwamnatin Tinubu, 'yan sun samu dama sai sun raba shi da kujerarsa. Ba wannan abin ba hasashe nake ba, a je a ji maganganun da irin su Ezekiel fasto fasto waɗanda suke da irin ma'ana, irin fahimtarsa da irin wato ƙiyayyarsa ga musulmai 'yan arewa. A je a ji irin abubuwan da suke faɗa, ba wai da ka muke faɗa ba, su suka faɗa, akan magana su muke hawa, mu ma mu namu bayanin. Saboda haka shi yasa lallai nake musu jaje, da shi kansa a ministan tsaro babban da ya sauka, da kuma Matawalle, wanda ko shakka babu zai wahala idan Matawalle ya ga ya tabbata kan wannan kujerar, to lissafin su ne ya canza. Sun gano ba zai iya, sun gano ko sun bar shi ba zai iya ba su matsalar komai ba, to sai su bar shi. Amma in suna ganin cewa akwai wata matsala da zai iya ba su a lissafin da suka yi, Matawalle kai ma za ka tafi. Wannan ka rubuta ka aji. Amma in ka tafi, ka ji a ranka cewa wasa an takrahu shay'an wa huwa khairu wa huwa sharrun lakum wa huwa khairun lakum, wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamuna. Kawai ka ji haka, ka ji ga ka can ka sauka, sun sauke ka, kai ma ka zo ka ce mana kai ma baka da lafiya ne, zaka tafi neman magani. Kamar saboda haka kuma abin da yasa dan tashi jadin na sa hadda Nuhu Ribadu, shi yanzu Malam Nuhu Ribadu shine National Security Advisor. To amma duk wanda ke da hankali da tunani ya gane National Security Advisor na Najeriya guda biyu ne. Na farko, masu cikakken iko ko wacce take da cikakken iko, ita ce America. America ita ce National Security Advisor. In labarin da aka bamu gaskiya ne, tana ɗaya daga cikin wacce ta ce lallai ba za ta taimaki Najeriya ba sai an cire mata wannan, sai an cire, ya sunansa, Bello Matawalle, sai an cire Badaru. In labarin ya tabbata gaskiya ne, to America ita ma tana ɗaya daga cikin, ita ce babbar National Security Advisor, ba Malam Nuhu Ribadu. Malam Nuhu Ribadu second ne, second National Security Advisor ne. In dai za a wayi gari, abun mamaki, abun kunya, in dai labarin zai tabbata gaskiya ne, a ce America ce za ta tsara yadda suwaye za a ba mukami, suwaye ba ta son gani akan kujeru, sannan kuma ku yadda da tsarin ku cire su, ku kore su. Ai ku gazawar ku ta kai. Kuma lissafin da aka yo ya nuna lallai wannan lissafin tsohon lissafi ne tun da, tun kafin a ci zaɓe yake, ba yanzu ba ne. Ko ba za ku hana mu mu faɗa ba, sai mun faɗa, domin mutanen ku ne suke tabbatar mana da abin da muke faɗa ɗin, shi yasa mu kuma muka zo sai mu faɗa. Saboda haka lallai ina jajanta waɗannan mutane guda uku da na faɗa: Alhaji Badar Talamis, Alhaji Bello Matawalle, Malam Nuhu Ribadu. Domin ku nan ɗaya ne aka cire a cikin ku, amma duka guda uku gaba ɗaya wallahi a cire kuke, gaba ɗayan ku a cire kuke ba. Domin ai kai kana kallon lissafin da aka yo na sauke Matawalle a wannan kai, na sauke a'a Badaru Talamis, da wanda aka kawo aka ajiye a gurin gurbin Badaru, ai ka san Matawalle ya koma labari. Ai ba ka jira a gaya maka, ba ka jira a gaya maka me ake so a yi. Saboda haka wai yanzu wa ina nufin cewa wai su dama sun cancanta a basu ba, a'a. Ina so in gaya wa masu bacci su tashi daga cikin mutanenmu na arewa, ku tashi daga baccin da kuke. Kun yi dogon bacci, wallahi ku farka, ku farka, domin a siyasance shiri ne na musamman. In kuka ci gaba da bacci, to wallahi za ku ji ana yi. Kafin ku farka daga da wannan dogon baccin, komai ya riga ya gama faruwa. Sannan a gefe ɗaya muna murna, ko in ce ina murna da zuciya biyu, amma ga shi sabon minista ɗin, Honorable Christopher Musa, domin yanzu honorable za a ce, domin maganar a ce janar, a ina, sai dai mu ce honorable. Muna taya shi murna, domin kamar yadda na kawo waɗancan ayoyi na farko, tana iya yiwuwa watakila waɗanda suke ganin an zaɓe shi ne kamar dan muradun waɗansu mutane, dan ni ma ina ciki, kuma watakila sai kuma a ga abun ba haka bane ba, sai ya zama da cewa ya ba da mamaki. Allah na ba abin da Allah ba ya yi. Kuma wallahi ba ina magana bane kadai dan Christopher Musa kurin Kirista ne, a'a, saboda waɗanda suke kitsa abun kuma kansu kitsa ake samun waɗansu daga cikin fasto fasto su fito su yi waɗansu irin maganganu na ƙin jini ga musulunci da musulman da suke kan mukaman gwamnati. Wannan shi yake haska mana cewa lallai akwai garma cikin naɗi. Amma inda waɗancan ba sa irin waɗancan maganganun, babu dalilin da zai samu mu fito mu namu. Ba dalili, ba daidai bane za mu fito mu dinga irin waɗannan maganganun. Amma tunda su suna yi, To wanda zai hana mu babu shi, ba a yi shi ba, sai dai in ba mu da rai mun mutu, shikenan. Amma ba haka ba, wallahi sai mun yi. Dan mu an karar da mutanen mu halin da ake ciki. Da saboda haka, Honorable Christopher Musa, muna masa fatan alkhairi, kuma Allah ya taya shi riko. Allah ya sa idan ma waɗansu sun zaɓe ka ne da wata manufa daban, Allah ya sa reshe ya juye da mujiya. Domin abin da ya sa waɗanda suke ganin cewa muradun waɗansu mutane ne yasa aka zaɓi shi Christopher Musa, kamar yadda na ce, ni ma ina cikin waɗanda muna ganin haka. Dalili ku na farko shine Christopher Musa nan shine aka ce mana an sauke shi daga kan mukaminsa na Chief of Defense Staff saboda bai kware ba. Haka aka ce mana, aka ce saboda za a yi garan bawul, za a yi gyare-gyare, saboda ana ganin an samu lapses. Ashe lissafi aka, ashe sabon dama duk mai hankali zai iya gane cewa akwai sabon lissafi. Ashe yana son ya koma majalisa ne ta zartarwa, yana son ya samu power ne irin wacce baya da ita a baya, wacce wanda wancan lokacin powersa takaitacciya ce kadai kan jami'ai waɗanda suke jami'an tsaro. To amma yanzu ana son a bashi yana da power kan jami'an tsaro, yana da power kan civilian. Abin da ake so a yi kenan, ana son ya zama honorable a siyasance, a yi aiki da shi a siyasance, tunda ƙwararre ne wajen abu ko da ruwansa kaga kaman ba ruwansa. Duk wanda ya san shi ya san ya ƙware a wannan ɓangaren abu, ko da ruwansa abu kaga kaman ma bai san ana yi ba. Mutumin da kafin a sauke shi daga kan wancan mukamin, a ƙarƙashin mulkinsa ne wancan shi Christopher Musa, ƙarƙashin wancan mulkin da ya yi, wanda ya sauka a yana janar, a yana Chief of Defense Staff, ƙarƙashin wancan ne fa jirgin sama ya dinga suɓucewa, bom ya dinga suɓucewa daga jirgin sama na yaƙi, ana mutanenmu na mutuwa da sunan an yi ne bisa kuskure, a ƙarƙashin shi wannan ne. In dai okay, ashe duka wancan bom ɗin da ya dinga saboda wai tsaba ƙwarewa ne dama na Christopher Musa ba mu sani ba, mu muka dinga ganin kamar ba kware ba. In dai zai zama na cewa a ƙarƙashin gwamnatinsa da ya a ƙarƙashin abin da ya gama, bama bamai sun dinga suku cewa har mutanenmu sun dinga mutuwa, kuma yau a dawo a wayi gari a ce kuma za a ƙara bashi mukami, shi yake nuna kenan ashe can da yayi da aka sauke shi a can gurin, in dai can da aka sauke shi ta tabbata ƙwararre ne shi a can gurin, me yasa za ku sauke shi? Me yasa za ku sauke shi? Ko da shekarunsa ne suka ƙare, lokacin ritayarsa ne yayi. Ai IG lokacin ritayarsa yayi, IG na yanzu da yake kai, IG ɗin nan shugaban 'yan sanda, amma Tinubu ya ƙara masa shekaru, kuma an nuna cewa kundin tsarin mulki ya yi da ai haka, kuma bai da an bankara an ci gaba. Sannan zamanin Buhari mun ga yadda aka ƙara wasu Buratai shekaru, su ma ba laifi ba ne. Ashe kenan Christopher Musa lokacin da yana Chief of Defense Staff, shi ma ƙara masa shekaru ya ci gaba a wancan gurin. Kuma in dai da gaske ne ana son experience ne ake son ya amfani da shi gurin abin da ya kware a kai na matsayinsa na jami'in soja, a inda aka sauke shi ya kamata a bar shi, in dai tsakaninku da Allah gaskiya kuke so. Domin a can ne in ta kama ba zai iya zuwa filin daga, a can ne in ta kama ba abin da ba zai iya yi ba. Amma a nan gurin ya zo ya shiga cikin yan kamfen, ya shiga cikin yan majalisar zartarwar shugaban kasa, cikin ministoci, ana tafawa da shi a falon shugaban kasa, ana shan shayi. Shi ma ya shiga cikin yan sai kayi ala kai mu 2027. Me zai iya yi? Ai shi ma ya lafke, ai shi ma yanzu ya koma honorable, shi ma yanzu dan takara ne nan gaba kaɗan na wani mukamin. Saboda haka lissafin ku gaba ɗaya kuna yin sa ne na kifi na ganin ka mai jar koma. Saboda haka dole ne mu gaya muku gaskiya. Kuma waɗanda duk suke ganin cewa wasu a matsayinsu na Kiristoci muna magana za su zo suna wani shigowa media suna gaya mana maganganu, suna zagin mu, ko su faɗa mana abin da suka ga dama, suna tunanin cewa su kamar muna yin abin da watakila muna ganin cewa addininsu, wato a cikin addininsu jagororin suna yin abin da cin amanar ƙasa ne, dole sai mun gaya muku abin da jagororin Kiristoci suke a yanzu. Wallahi da jagororin Musulunci ne suke yi, da yanzu da yawansu an kama waɗansu. Irin abin da su Ezekiel suke yi, inda wani wasu malamai ke yi a wannan ƙasa ta Najeriya, na rantsa da Allah yanzu da tuni suna hannu an kama su. Abin da Ezekiel yake yi. Amma Ezekiel yana nan yana abin da ya ga dama, ya faɗi maganganun da za su iya haɗa yaƙi. Amma Ezekiel ya tafi ma inda har ma labari ta ƙarƙashin ƙasa, jita jita tana zuwa cewa yana ɗaya daga cikin waɗanda da matar shugaban ƙasa ta je Plateau, yana ɗaya daga cikin waɗanda ta ɗebi maƙudan kuɗi ta bashi, ma'ana ɗan gidanta ne, ɗan hannun damar matar shugaban ƙasa ne. Yana jita jita yayi yawa akan haka, wanda yake irin waɗannan abubuwan. Shi yasa dama biri yayi kama da mutum mutumi.
A ce mutum yana irin abin da Ezekiel yake, a ce a zira masa ido, ba wanda ya ce masa komai, ba wanda ya ce masa dena, ba wanda ya ce masa karka sake. Kai ka san akwai wata a ƙasa. Saboda haka shi yasa ku waɗannan kiristocin da kuke gani, ni ba sa'an ku bane. Ba na son ma an ambaci sunan ku. Waɗanda kuke kafe ni, waɗannan ƙananun ƙananun arnan, wallahi na fi ƙarfin ku. Domin in ba ku manta ba, ni fa da fasto fasto ɗinku nake yi tun Azzaman yana da rai, bai mutu ba. Azzaman mun yi da shi, ba yadda Azzaman bai ba dan ya kai da ni ƙasa, dan ya kai ni ƙasa. Azzaman ya kasa. Azzaman sai ya kai ni ƙara gurin DSS, ya fito ya faɗa a midiya, ba sharri nake masa ba, ya fito ya ce maganganun da na faɗa ya rubuta ya kai DSS, in jira. Na fito ni kuma in ce ina jira. Ƙarshe ni ban je DSS ba, shi kuma ya tafi kiyama. Saboda haka to wanda da fasto fasto ɗinku sun buga da ni, waɗansu sun ci ƙasa. Ai ba na ci ƙananan arna, ni da nake yi da manyan arna. Saboda haka dan wani ƙaramin ƙaramin arne wai ya zo yana kafe ni, ɓata lokacin ka kake, ba abin da zaka iya yi. Kuma magana ni ba daina zan ba, saboda mai manyan ku ha'intar musulman Najeriya, ha'intar musulman arewacin Najeriya suke yi. A lokacin da musulman arewacin Najeriya abubuwa da yawa in sun zo, wani ma abin bai kamata ma ku samu wani kaso a ciki ba, amma za a ce a abokan zaman mu ne, a basu a siyasance. Amma ku a koda yaushe in kuka samu dama a siyasance sai kun nuna mana kuku ne, kamar yadda a yanzu kuka nuna mana. A ce a misali Christopher Musan da ya gaza ya sauka, in kuma ba gaza ya sauka ba, to dama ma kun shirya ne, shi yasa kuka sauke shi a can saboda ku da shi nan. Dan abin da zai fi muku daidai da kar a gane ku da wuri, ku yadda gazawa ya a can. To mutumin da ya gaza a can, ya kasa, ya sa aka sauke shi, kuma yau sai ya dawo kuma a ce shine ministan tsaro. Ai kuma kun san wannan lissafin ba daidai kuka yi shi ba. In so ake a ba wani kirista, duk kiristocin da suke arewacin Najeriya ba soja, ba janar, ba ƙwararre wanda in an bashi zai iya taimakawa mutane a harkar tsaro, babu shi. Sai wanda a zamanin da yana riƙe da kujerar da ya sauka, jirage suka dinga subucewa ƙarƙashin mulkinsa, ƙarƙashin ikonsa suka dinga subucewa, bom ya dinga subucewa a kan jama'a bayan Allah da ba 'yan bindigawa, wanda rashin kwarewarsa ta bayyana karara, shi ne yau za a da shi. Ai ba ku isa ku ce wa mutane kuna da manufa ba. Amma inda ɗauko wani kuka yi wani daban, wani kiristan ƙwararre a cikin sojoji, a cikin jami'an tsaron da ana ganin ya san tsaro, ya ƙware, kuka zo kuka danka masa, wallahi ko za a faɗi wata magana sai dai a faɗi wata magana daban, amma ba za a faɗi wannan ba. Amma wannan kun yi lissafin da ƙarar an fahimci cewa lallai akwai son zuciya cikin abin da kuke yi, san ranku yayi yawa. Yana da kyau ku dinga rage na gobe, ku dinga rage abubuwan da in kun tashi takawa ku dinga takawa a hankali, ku dinga takawa a hankali. Domin abin da yasa na ce ku dinga takawa a hankali, akwai matsala cikin wanda kake tare da shi, abokin zaman ka, ka dinga masa abu kamar na ramuwar gayya, ka dinga masa abu kamar na in ya isa yayi abin da zai yi. Saboda gobe mutum yana iya samun dama. In ya samu dama shi ma akan ka, kuma kai ihu, kai ƙara, ka ce ya maka abin da ba daidai ba. Saboda haka ba yadda za a yi ku hana mutane su lissafo cewa da gayya kuka yi abin da kuka yi. Domin ya kamata in gaskiya ne, idan Christopher Musa cire shi da aka yi a baya gazawa ce ta sa aka cire shi, ya kamata yanzu da aka cire Badaru, ya kamata sai a kawo wani ba Christopher Musa ba, a kawo wani shi ma a ga experience ɗinsa in magana ce ta tsaro. Amma shi yasa ba za ku hana mu cewa kun yi haka ne don siyasar ku ba. Domin a arewa kaf, a arewa kaf, kiristocin arewa a rasa wanda yake ƙwararre sai a kawo wanda ya